Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 17. Ba ma wannan ne abin haushin ba Saude. Ji yadda Ummi take ɓata rai idan mun ce muna son magana da ita. Wai lallai sai duk abin da za a faɗa a faɗa a gaban Fatima. Bayan ita Fatimar idan sun tashi nasu sirrin tata uwar, tafiya take gidansu su yi maganarsu, ba a gaban Ummin ba. Hajiya Saude ta ce, ai Ummi ba ta da wayo, na rasa wacce irin soyayya take wa Fatima, kamar wacce ta asirce ta. Ga ta dai a haka kamar wata mai wayo, nan kuwa ba komi a ranta sai wauta. Mu da muke so mu mallaki Khalifa, ta jawo wannan mai kama da aljanu ta jawo ta gidan, kullum a gidan take yini. Idan ya dawo ba kya jin ba zai ce Fatima yake so ba? Ummi ta ce, Hajiya, yaya za a yi Khalifa ya ce yana son Fatima bayan an kusa bikinta? Kwanaki kaɗan suka rage a kai ta gidan mijinta. Hajiya ta ce, wohoho Ummi, sai yaushe za ki fahimci halayyar mutane ne ki dinga taka tsantsan da su, ki guji sharrin wanda kika taimaka mawa. Lokacin da ka tausaya wa mutum ka ɗauko shi daga rana ka yi masa gata, ka dawo da shi inuwa, babu wanda zai tura cikin rana sai kai. Kin ga dai ke ce kika wayar da Fatima da iya kwalliya da komi, hatta magana ke kika koya mata. Amma babu wanda Fatima za ta fara yi wa illa sai ke. Tabbas idan ba ki yi taka tsantsan ba sai kin ce na gaya miki. Ummi ta kwana tana jujjuya maganganun su mahaifiyarta, tana musanta duk abin da suka faɗa. Ita kam ta yarda da Fatima 100%, ba za ta cutar da ita ba. Ta tattara duk maganganun nasu ta watsar, ta fuskanci ranar da za ta fuskanto ta, wato ranar dawowar mutumin da bata san sakamakon dawowar tasa ba Khalifa ta haifar mata ba. Farin ciki ko baƙin ciki dole a ɗayan biyu ne, don haka a wannan daren baccinta ragagge ne, duk sanda ta farka sai ta ji gabanta ya faɗi. Da sassafe ta kira Fatima a waya ta ce don Allah ta zo. Ta ce lafiya? Ta ce ban jin daɗin jikina ne da zuciyata. Ina son ki zo mu yi hira. Fatima ta ce don Allah ki kwantar da hankalinki. Khalifa fa ba wani ba ne illa mutum kamar kowa. Me na ɗaga hankalinki a kansa? Tare da Fatin suka shiga kicin lokacin da ta zo gidan, wuraren ƙarfe 9 na safiya. Ko da yaushe Mama na yabawa yacce suke tsara girki da tebur. A halin yanzu Fatima dai da iyayenta sun zamo 'yan gida sosai a gidan su Mama. Suna yawan yi musu alheri na kayan abinci da sutura. Wani lokacin Mama da kanta take zuwa gun innar su Fatima su yi hira sosai, tana jin daɗin shawarwarin da take ba ta a kan rayuwa. Sun shaƙu da yawa. Haka Malam da Abban Khalifa sun zamo aminan juna. Idan ka shiga gidan za ka ce Fatima 'yar gidan ce, saboda sakewar da take yi. Ci mai kyau da sha mai kyau, ga kayan ado, hakan ya sa Fatima ta yi kyau ba na wasa ba, kamar a taɓa jikinta jini ya fito. Ta zamo kamar irin taurarin matan nan da suke zamowa ababen kallo a duk inda suka shiga. Mafi yawan mazan da suke shige da fice a gidan su Mama, idan sun ga Fatima sukan nace suna son ta, ba ta sauraron kowa, duk kuɗin mutum da ƙasaitarsa. Fatima ba ta bari ya shiga ranta, saboda alƙawarin da ta yi wa babanta na auren Malam Musbahu yana tsaye a zuciyarta. Ba ta taɓa wasa da maganar iyayenta ba, a kodayaushe su ne farin cikinta. Gargaɗin ƙarshe da su Hajiya Hauwa suka yi wa Ummi shi ne, ta sallami Fatima daga gidan su Mama kafin Khalifa ya dawo ƙasar nan, in ba haka ba ta yi kuka da kanta. Ta ajiye ma kanta abin da zai sa ta ta yi kuka ba iyaka. Babu maganar da ta kama Ummi a ciki face ma dariya da suka ba ta. Magana ɗaya ta yi musu inda ta ce, su kwantar da hankalinsu. Da a ce Fatima za ta yi soyayya da wani da tuni ta yi kafin ma Khalifa ya dawo, saboda mazaje da yawa masu matsayi da taƙama da dukkan abin da ɗa namiji yake taƙama da shi sun ce suna son ta, ba ta taɓa sauraron wani ba. Ta riƙe maganar iyayenta da gaske. Tunda dai Fatima ba ta yi soyayya da wani ɗa namiji ba, ba za ta yi da Khalifa ba. Hajiya Saude ta ce, haka kike gani. Ke me yasa kika ce ba kya son kowa sai Khalifa? Ta ce wannan kuma daban, soyayya gamon jini ce. Bai zamo dole don ina son wani ya kasance wance ita ma shi take so ba. Masu iya magana kan ce abincin wani gubar wani. Gaba ɗaya Ummi ta san ba su gamsu da hujjojinta ba. Hankalinsu a tashe yake a bayan azahar ɗin yau. Sai da Hajiya ta kira ta tana tambayar ta, in ce ko Fatima ba ta gidan? Na ji an ce Khalifa ya iso daga Najeriya yana Lagos, yana shirin isowa Kano. Ummi ta ce Hajiya ita ce take taya ni haɗa mai abinci. Kin san yana son abinci mai daɗi. Ta ja tsaki ta kashe wayar, har ta rasa yacce za ta yi da Ummi. Ƙarfe 4 na yamma Don abubuwan ci da na sha da suka yi wa Khalifa sun haɗa a tebur, gida ya ɗau ƙamshi. An gyara mai ɗakinsa fes, yana ta ƙamshi. Bayan Fati ta idar da sallar la'asar ta zura dogon hijabinta da tana nufin tafiya gida. Ummi ta fito daga wanka ta ce, zan tafi, idan baƙon ya iso ki ce muna masa sannu da zuwa. Ummi ta ce, ai kuwa ba ki isa ba. Dole ki tsaya ki ga Khalifa, ya dace ki gan shi. Ta ce, to ai na san shi a hoto, duk wanda ke shigowa gidan nan ko bai taɓa ganin sa a fili ba, ya san shi a hoto. Ko ina a gidan nan fa hotonsa ne. Ta ce, ai na san da hakan, na ce ki tsaya ki gan shi. Duk yacce yake a hoto ya fi nan. Fatima ta yi dariya ta ce, na san zai fi haka. Ummi, za ki lura ai ban taɓa cewa kin yi laifi don kin wa Dr. Khalifa son da kike masa ba. Ya cancanci a so shi don ya haɗu, kowa yana son abu mai kyau. Ba laifi ba ne don mace ta so mijinta ya kasance mai kyau irin Dr. Khalifa. Sai dai babu gaskiya. Yi haƙuri, ba zan ɓoye miki ba, ba na farin ciki da ganin Khalifa. Ina taya ki murnar dawowarsa ne kawai, don shi ne farin cikin rayuwarki. Ina son abin da zai faranta ranki Ummi fiye da farin cikina. Da a ce Dr. Khalifa ya amince ya karɓi soyayyarki, da zan kasance cikin ɗimbin farin ciki mai yawan gaske. Amma duk da haka. Ta katse ta. Fatima, in dai da gaske kina son farin cikina, tsaya Dr. Khalifa ya zo don Allah. Fati ba ta sake magana ba ta fidda hijabinta ta haye gado ta kwanta. Doguwar rigar shadda ce a jikinta ruwan powder. Daga sama ta matse ta yayin da ta yi faɗi daga ƙasa. Babu kwalliya fuskarta, gashin kanta ne dai ya sha gyara, ya kwanta a kafaɗarta. A cikinsu babu wanda ta san Khalifa ya shigo gidan. Ummi ta ce, don Allah Fatima ɗauko min ragowar furar da na rage a firij. Fatima ta fito a yadda take ko ɗankwali babu. Ta shiga kicin ɗin falo ta ɗauko furar. Kwatsam suka haɗa ido da Dr. Khalifa da ya fito daga ɗakin mamansa. Abbansa na biye da shi da manyan abokansa biyu, Dr. Hafizu da Dr. Bashir. Gaba ɗaya ta ji kunya ya kama ta. Cikin ƙarfin halin gaske ta rusuna ta ce, barka da isowa. Kallon da ya mata ya sa jikinta ya hau rawa ta wuce da sauri cikin ɗakin. Ummi ta ce, ke ai mutumin naki sun shigo. Ummi ta dafa ƙirji ta ce, don Allah. Furar da bata sha ba kenan ta zuba wata doguwar riga, amma ita ta atamfa ce, ta yafa ɗankwalin a kanta. Ta fesa turare ta fito falon. Tuni har sun haye tebur sun fara cin abinci. Fatima ta buɗe ɗakin ta leƙo don ta ga kallon da Dr. Khalifa zai yi wa Ummi. Ai kuwa fuskarsa ba fara'a yake amsa mata gaisuwa. Su Dr. Hafiz ne masu zolayarta. Shi kam gogar naka ya yi ɗuf, abinci kawai yake ɗurawa cikinsa. Wani irin takaici ya kama Fatima, kamar ta je ta shaƙe Dr. Khalifa ta huta. An masa abinci ko yabawa ba zai yi ba, yana wulaƙanta wacce ta yi. Wai wane irin mutum ne haka? Nan da nan ta ji ta ƙara tsanarsa. Ta ja tsaki ta koma kan kujera ta harɗe. Ummi ta shigo ɗakin, harara ta fara samu a idon Fati ta ce, ki yi wa Allah ki daina son Dr. Khalifa, ba shi da kirki. Ummi jikinta a sanyaye ta zauna ta yi tagumi ta ce, ki yi haƙuri, haka halayyarsa yake, har in mutum ba zan daina son sa ba. Shi kaɗai na fara so a rayuwata, ba na iya haɗa shi da kowa. Ko bai aure ni ba ba zan haƙura da shi ba, ki taya ni addu'a kawai. Fatima ta figi hijabinta ta ce, to gaskiya ni ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ina ganin wannan abin haushin ba. Ba ta ji kiran da Ummi ke mata ba ta fice, sai dai abin takaicin dole ta wuce ta falo, ga shi ba ta son ƙara ganin Dr. Khalifa. Yayin da shi kuma dakta ɗin kamar an ce ya ɗago idonsa, sai ya ɗago karaf a kan Fatima za ta fita. Shi kansa bai fahimci muryarsa ba lokacin da yake cewa, ke zo nan. Ta yi ɗan jim. Ba wata a falon, lallai ta san da ita yake yi. Ya dace ta wulaƙanta abin da Ummi ke so? Ranta a ɓace ta nufo inda suke ta tsugunna a gefe. Kanta na ƙasa ta ce, ga ni. To bai san dalilin da ya sa ya kira ta ba, ballantana ya san abin da zai gaya mata. Ya samu kanshi da zuba mata ido, shi dai bai san ta a gidan ba. Dr. Hafiz ne ya ce, ‘yan mata don Allah ya sunanki? Fatima kawai ta ce. Kafin wani cikinsu ya ƙara magana ta miƙe da sauri ta bar gidan. Dr. Khalifa ya ajiye spoon ɗin hannun shi ya ajiyar zuciya ya ce, Fatima, kai wannan yarinyar Allah ya hore mata kyau. Dr. Bashir ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, likita kenan, bokan Turai. Nan kuma ka gano an ce inda baki ya karkata nan yawu ke zuba. Fitowar Mama ta katse maganar, ta zauna suna hira. Dr. Khalifa ya ce, Mama ina kuka samo Fatima? Ta ce, yarinyar nan maƙwabtanmu ne wanda kuka gaisa da babanta a waje ɗazu, Malam Musa. Ya basar da maganar kamar bai damu ba suka ci gaba da wata hirar.
Tun a daren masu zuwa yi wa Dr. Khalifa sannu da zuwa suka fara cika gidan. Yawanci tsofaffin abokansa ne, musamman na BUK, da 'yan uwa da abokan cikin dangi. Wayoyinsa ma kashewa ya yi don ya huta. Bai samu kansa ba sai 12n dare ya haɗa ruwa mai zafi ya yi wanka, ya fesa turare ya haye gado. Tunanin bai samu masauki a zuciyarsa ba ya hau bacci. Sallar asuba ma sai da Abbansa ya tayar da shi suka nufi masallaci tare. Ita kanta sallar idanuwansa a rurrufe ya yi ta. Suna dawowa ya koma wani sabon barcin, yayin da Ummi ta kwana cikin fargaba da kai-komo a zuciyarta, da tunanin ta yaya za a yi Dr. Khalifa ya aure ta. Zancen haɗuwa yanzu ba a magana. A tsaya bayyana tsarin kyau da Allah ya hore wa Dr. Khalifa ɓata baki ne. Zuciyarta ta ƙara ruɗewa. Sabuwar soyayyar da ta ninka ta taɓa ƙaruwa a kanta. Ummi ta ji kanta tamkar tsawa-tsawa yake mata. Da sassafe kamar yadda ta saba ta shiga kicin ta fara haɗa abincin Dr. Khalifa na musamman. Mama ta fita ta ce mata ta kira Fatima a waya ta zo ta taya ta, domin akwai wasu abokan Dr. Khalifa da za su yi breakfast tare nan da ƙarfe 8. An yi sa'a Fati ba ta kashe waya ba. Lokacin da Ummi ta bayyana mata buƙatar ta, amsawa kawai ta yi ba don ranta ya so ba. Haka nan take jin wani irin abu a zuciyarta. Jininta bai haɗu da Dr. Khalifa ba. Kallon da ya mata ya firgita ta ƙwarai da gaske. Ba ta da matsala da Inna da babanta akan zuwa gidan Mama. Hijabinta dogo har ƙasa ta saka ta fito. Zuciyarta cike da saƙe-saƙen abin da zai je ya zo. Aikin suke kowacce da abin da zuciyarta ke saƙawa. Ƙarfe 8 komai ya kammala a tebur suka ɗebi nasu suka yi ɗakin Ummi. "Kin ga Dr. Khalifa ko Fati?" Ummi ta yi tambayar tana kallon idon Fatima, wacce ta gyaɗa kai fuskar ta a tsuke ta ce, "Eh na gan shi, me?" Ummi ta sa gefen mayafinta tana sharar ƙwalla, ta kasa ci gaba da magana. Zuciyar Fati ta ƙuntata sosai yadda abincin ya ƙi ciyuwa a gun Ummi, ita ma kasa ci ta yi. Ta ce, "Ummi, ko zuwa zan yi in roƙe shi ya so ki?" Ta ce, "Kar ki yi haka, ya gargaɗe ni kan kada in faɗa ma cewa ina son shi. Dole in kiyaye dokarsa in dai ina son in zauna lafiya." Fatima ta ce, "To yanzu haka za mu yi ta zaman damuwa?" Ummi ta ce, "Damuwa ta kam ba za ta gushe ba, amma na ci alwashin ba zan bar Dr. Khalifa ba, ba zan yarda in rasa shi wata ta same shi ba." Tun da Ummi take irin waɗannan kalaman jin ta kawai Fati take, ta san me za ta iya. Haƙuri ne ya zame mata dole, in ba ta yi ba ta yi ta shan wahala. Idan so cuta ne, haƙuri kuma magani ne. A wannan rana Malam Musa, mahaifin su Fatima, ya fidda bayanin cewa sati 2 rak za a yi bikin Fatima da Musbahu a kai ta gidansa. Har Inna ta ce, "Malam bai yi wuri ba, har yaushe aka gama shiri?" Ya ce shi kam wannan lokaci ya sanya kuma ba zai ɗaga ba. Fatima na dawowa gida Malam Musbahu ya tare ta da zancen, yana cikin farin ciki mai yawa. Ita ma ta nuna gamsuwarta tare da fatan alkhairi gare su baki ɗaya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.